Na kuma aka rubuta? Eh? Ko hata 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 ku cire tawon ɗin. Ku cire tawon ɗin. Yabit qalbuhu, wannan daidai ke ko? Min qillatil hammi. Eh? Wanne ne? A'a, wanne ne? Eh? Ban ji ba? Yau wato babu wa in yalqahu ne. Sai duk ko fige wannan abin da zai bata wa in yalqahu shaba'atan. Kaga nan da aka ce yaral khumusa ta'diban. Wa in yalqahu shaba'atan kuwa yabit qalbuhu min qillatil hammi mubhama. Sai. Wa yalqahu shaba'atan, in ko shi ya same shi kuwa in ya cika cikinsa ina yabit zai kwana qalbuhu mubhaman, babu wannan ta'un din. Zai kwana zero min qillatil hammi saboda ba buri. Haka zai kwana kawai a masa babu tunanin, zai dai mirgina yi bacci, mirgina yi bacci, mirgina, bai da burin komai. Dama cikinsa ne to ya cika.
Akramakallah.
Eh.
To ai suna su waɗanda ke karantar da abin cewa suke ainihin gode wa Allah ne wai ka yi ka ɗinka waɗannan kayan da waye da waye.
To dai ko a jahiliya ga abin da suke gani. To balle kuma sabon manzon Allah, ka dubi irin su. Kaga mutum ya zo yana tsaye, maimakon giji abin da yanke jiki ya faɗi saboda yunwa. Har jahilai su dinga cewa mutanen Muhammadu aljanu suke da su. Nan ko ba aljanu, yunwa ne. Suna ɗaura cikinsu da yunwa, cikinsu. Sai kwanan nan ne dai na gano hikiman ɗaura ciki, shi ma ba ganowa ne ba, bayani ne aka yi amma na gamsu. Hikiman na karanta annabi na ɗaura dutse a cikinsa har guda biyu. Amma ni dai na ce ni dai ban san wannan hikiman ba, fassara dai na iya fassara. Can wani je yi bincike, Malam Bello, Allah ta'ala ya saka masa da alheri. Yake cewa ai malam akwai hatta akwai bel maganin yunwa. A cikin bel da ya fara bincike akan bel, ya ce akwai bel ɗin da zaka ɗaura ya ma magani, zaka ɗauki dogon lokaci kaza tun da mai ɗaura bel ɗin nan shi. Yana ɗaura bel ɗin. Ya ce akwai bel ɗin maganin yunwa, duk farantin da za a yi, duk irin wurin karkaran da za a yi za ka shanye. To amma ban samu lokaci na bi shi ba har ya samo irin wannan bel ɗin, har ya nuna min yadda ake ɗaura shi ko nan ba ɗaya. Amma yana nan a raye, amma dai yau yanzu baya nan, ya aiki ya wurga shi wani jiha.
Assalamu alaikum. Malam, su masu bayanin cewa ai in mutum ya ɗinki kamar ni'ima ne da nuna godiya. A cikin karatun Sheikh Albani marigayi abin da yake cewa a halin da muke ciki yanzu inda musulunci ke da buƙata har muna da damar da za mu sai abu kaza na kaza, mu sai abu kaza na kaza, musulunci bai ƙoshi ba.
To wannan kenan, nan kenan.
Amma inda ya ƙoshi ne za mu iya yin kaza, mu yi kaza, wannan saura muka samu.
Duk da dai alherin sa ka faɗi, da ba mu san a faɗi sunansa, ɗan uwanmu ne, amma dai alherin sa ka faɗi.
Ya ga malam bai rayu.
Alhamdulillah, Allah ya saka masa da alheri. Haka yake. Ai wannan ma magana ba ta taso ba. Tun da dai misalin waye babban abokin abun koyi gaba ɗaya? Annabi. To rigarsa nawa? Mayafinsa nawa? Abubakar, Allah ta'ala ya ji kansa, yarda da shi. Nawa ne kayansa gaba ɗaya? Kayansa ma mayafinsa guda biyu ne. Sannan ya ce a binne shi da su, da su za a binne shi. Kayansa ya ce a yi gwanjonsa a zuba shi a baitul mali. Ai saboda ya biya gwamnati kuɗin da ya ci. Domin sun ba shi albashi, shi kuma yana so aikin da ya kyauta ne. To da wa za a yi koyi? Shi su ba su san wa ma bi ni'mati rabbika fa haddith ba. In ka ce waɗannan ba su sani ba, ya mace mun gama magana da kai. Magana ta ishe ya isa haka, ya isa haka, haka ka fahimta, haka matsan take, to sai an jima. In kana gidan shi, ka sa takalmin ka ka baro gidan. In wurin ka ya zo ka ce to da Allah tashi ka tafi. Dan Allah ka yi haƙuri, tashi ka tafi. Ina da matsaloli a gabana. Ni dai ba zan ƙara magana da kai ba. Amma cewa ka ce imanin mu bai kai ba shi kenan za mu ci gaba da magana, to ya kamata imanin mu ya kai. Ya kamata kaza, wannan za mu ci gaba da tattaunawa da kai. Ni ma haka nake kamar yadda kake. Amma ka ce kuskure suka yi, Kai abin da kai shine daidai. A ba za mu iya magana da kai ba. Baitoci sun gano. Wa minan nasi, ya ce daga cikin mutane nan wurin sai ka ce abin da nake so ku ce min kusan duk muna nan. Eh? A ran da ba a samu ba mutum ya kwana da Allah ya isa ya kwana da menene. A ran da aka ci aka ƙoshi sai waya, sai danne danne. Sai danne danne. Ba ma ya bi to wancan mun tsallake ya kwana baya tunanin wani abun ku zo ku gani. Yanzu kawai yana ce yana tunanin sharholiya kala kala.
Assalamu alaikum. Akaramakallah, in ka ga ma mun kwana hankali a tashe, to mun yi la'akari ne gobe ba mu da wanda za mu ci.
To haka. Abubuwa dai ga sunan. Kusan na ce muku dama kun ga can ma'incan bayan Allah duk mun mutu ba mu ga kanmu ba a ciki. A ciki sai dai in ma za mu tsinci kaya kama ya dai mu tsinka su can gefe gefe. To kuma gashi nan yanzu muna neman mu fito waje.
In dai ba a tsallake karatu.
Dan da ya kamata tsallake nan wurin ba. Gaskiyan ka faɗi gaskiya duk da ba tsallake karatu dole mu karanta abin nan mu ji mu a ciki mu ne dumu dumu wanda ko yake ganin ba haka yake ba, to muna ganin yana da tabuwa. Amma in dai ba tabuwa yake da ita ba zai gano nan wurin ya shafe shi.
Lallai akwai matsala malam.
To akwai matsala.
Can muna karantawa ana cewa kamanceceniya mutanen kirki shi ma yana sau ka samu ci gaba.
To, to.
Amma kuma nan kuma inda ya ce kada mu kamanceceniya kuma mu ne a ciki.
Da waɗannan ai muke kamanceceniya. Wa minan nasi, daga cikin mutane ga na biyu. Man yakunu matsalabuhu tamattu'u bi mata'il hayati dunya. To ai gashi nan. Wannan ma dai Allah ya yi za a yi sharhi. Daga cikin mutane akwai wanda abun da yake nema at-tamattu. Ai shi kenan ba fasara. Jin daɗi. Kago jin daɗi a ci mai kyau, a sha mai kyau, a sa tufafi mai kyau, a auri mata mai kyau yarinya. Ko? Shi ne jin daɗi. To kuma Allah ke wajen haka za a same mu. Bi mata'il hayati duniya ka hali Tarfatu bin al-abdi. Kaman halin Tarfa. To wanda ke har Tarfa ma ba duka halin muke ɗauka ba. Faqad qila lahu, an ce masa ma ya atyabu aishu duniya. An yi hira da shi. Kal'ada ko mujazi. An ce menene daɗin rayuwar duniya? Faƙala mat'amun shahiyyu. Daddaɗan abinci. Wa malbasun dafiyyu. Da abin sa'awa na garari. Ko da an ce mai ɗumi. Wa markabun watiyyu. Da lafiyayyen abun hawa. To in ka haɗa wannan ka haɗa jin daɗin duniya. To shin wannan ba shi ne kusan motsamin burinmu ba? Ko da ba mu faɗi ba amma a zuci dai ya kamata mutum yana da abin daddaɗan abinci. Yana da lafiyayyen abun hawa. A lafiyayyen kaya. Sannan abun hawa. Wa qala aidan mubayyinan gayatahu ya faɗi yana faɗin manufansa min alhayati. Walaula thalathun hunna min aishatil fata. Wajaddika lam ahafil mata qama uwadi. Faminhunna sabaqil azilatu bi shirbati. Kumaitin matama tuqla bil ma'i tuzbadi. Wa karri idha nada al mudafu muhannaban. Kasidil gada nabbahathu mutawarridi ba mutawallidi ba ne ba, mutawarridi ne. Wata kasiru yawmil dajani waddajanu mu'jabun bi bahkanatin tatal khiba'il mu'ammadi. Khiba'il mu'ammadi zan biye su ɗaya bayan ɗaya. Ice walaula thalathun, in ba don abu uku ba a wannan duniya, hunna Min aishatil fata, yana daga cikin rayuwar matashi, burgewan matashi. Wajaddika, yana na rantse maka, lam ahfil da ban damu, lam ahfil da ban damu ba mata kama uwadi, lokacin da masu duba ne suka tashi. Tunda bai da an zo an kewa shi ana ya jiki tsarfa, ya jiki tsarfa. Idan aka ga ya sume ba sai a tashi ba. Yace in ban da ba don abu ukun nan ba ni da ban ji tsoron mutuwa ba. Ina tsoron mutuwa ne saboda abu uku.
Kar ya rabu da su, kar ya rabu da su.
Kai ya rabu da su. In ban da ba don abu ukun nan ba, ai da bai damu ba ya mutu kawai. Sai dai ba faɗe su ba tukuna. Ko? To kalmomin walau salasun ba matsala. Wannan min aishatil fata shi ma babu matsala. Wajen duka rantsuwa ne, na rantsa tun da ɗan jahiliya ne, yana rantsuwa da arzikinka. Lam ahfil, ma'ana lam ubali mata kama uwadi, wanda suka zo duba ne. To zai lissato uku. Famin hunna sabaqil adilatu bi sharbatin, ba shabaki ne ba. Shinu ɗin sai a kwashe shi. Famin hunna sabaqil adilatu, rigan mutane mashaya. Eh, wannan ba don wannan ba da koya mutuwa mata zo. Da sassafe zai je ainihin inda duk giyar take sai ta gaba ɗaya kawai, ba wanda su sha daga shi sai abokansa. Irin wacce ta kwana ɗin nan ta tsimo, ta tsimo. Kawai yana zuwa da ana sammakon inda masallaci tunda shi ɗan jahiliya ne yana sammakon gidan giya gaba ɗaya ce duk wata giya ya saye ta. Saboda haka nan in wanda ya zo daga wace ina ke ce ina babu ai. Ƙarfa ya saye ta.
Karmakalla, ina gyaran yake ne? Shabaƙatan ne gyaran ko?
Saba ka gyara. Ni ma da na naka duk ɗaya ne. Sabaki al'adilatu bi sharbati. Kumaitin su siffan giya ne sharbatin kumaitin. Ainihin irin giyan nan ta tsimo, ta tsimo, ta fara jaja jaja jan mai baki baki ta yi tuku tuku. Mata ma tu'ula bil ma'i, duk yayin da aka zuba mata ruwa tuzbadi yadda cika a ƙarshen ta zuba ƙasa. Isa wasu suke kyaman shan Coca Cola. In ka zuba mata ruwa ya take. In ka girgiza ta tuzbadi. Sai kai kafa mutum je na shan giya. Ce to saboda haka nan a wancan ta haɗu in ka je muka je ka je wajen ana masu sayar da burkutu ɗan ba za ga juyawa take da kanta kawai cikin gora. Tana juyawa, tana juyawa, tana juyawa, ba komai cikin man juya take kuma ba zafi ba komai. In aka kwana mata ruwa sama take. To irin wannan giya ya saya ta. Wannan shi zai ke son rayuwar duniya. Kaga ɗaya kenan. Wa karri idza nada al-mudafu muhannaban. Nan naku an rubuta muhannaban, ko gyara shi. Muhannaban ba wane ne muktabi'an ne? Muhannaban. Mimun ha'un nunun ba'un. Wa karri da kai hari na, wato kai agaji, mutum ne mai son ba da agaji. Idan nadal mudafu, idan wanda ya shiga tsoro ya kira. Wa karri ainihin muhannaban kenan. Muhannab sifan dokinsa ne. Mai cassa ne ake cewa ku. Idan cassan ba ta yi ba in garmanci ne, in yi rufo za ka kawai ya buɗe haka. Ƙarshen ta dole ka tsaya ma kawai. To haka dokin nasa ya kiwata shi, ya kiwata shi, haka yake bi. Yace ba abun da ke son a rayuwarsa da duniya lokacin da mai neman agaji ana wayo habba. Jin tsarfatu na kusa ya hau dokinsa. Babu wasu mutane da in aka zo aka ɗauka muku mace sai a karɓo ta. Babu mazaje. A keto ‘ya'ya a wuce a ɗauki uwarsu. Sai Allah ya isa. Sai dai su yi kunuti a masallaci. Sai kaga Allah ba zai karɓi nan du'ai ba. Ya ma shi ko shi kaɗai a ƙabilarsa ƙarya ne wani mutum ya zo yi musu ta'addanci.
Yana nan to kawai su dama ainihin ya kiwata doki sai dai fa ga barna. Eh, wannan yana son rayuwa a ce yau ta ɓaci. Wasu sun gito. To lokacin nan fa wa karri muhannaban da sakin muhannab. Mai buɗaɗɗen dokin nan nawa idan nadal mudafu, idan wanda ke jin tsoro ya kira. Mudafu nan ba na nahawu ba ne ba. Eh, al-mudafu kuma ba wanda aka ji ga a mai tsoro. Al-khaif. Dokin nasa yana kamanta dokin nasa da shi da Imrul Qais ba san wanda ya fi ba. Kasidil gaba dokin kamar kerkecin rukuki. Eh, kerkeci. Wani ne mai karan kuki shine Hausan. Wanda ke karan kukin nan mai ake nufi ne? Karan ɓokki na Fulani ne ko menene? Amma dai Bahaushe kan ce karan ɓokki. Sai an tambaye sa Alhaji Bature yau ko baya nan ne? Ban ji shi a mota ba. Eh, an zo layi fagen ka. Karan ɓuki. Karan ɓuki shi ne karan dawa mai sababi. Ina da zafin nama kerkeci wanda ainihin ya fi kura bala'i. Sun ce a tarihinsa shi ne a tarihi ko ciwo kerkeci ya fara yi, in dai ya kasa tashi zai nemi wurin ɓoye, don in danginsa suka fita ba su samu abinci ba, shi zai zama abinci ran to da bala'i. To saboda haka nan to yana da zafin nama. To dokin nasa ya yi kasidil gaza, to kerkecin ma ba na ko'ina ba, wanda bai saba ganin jama'a ba. Can ƙungurmin daji yake yana cikin rukuki. Saboda ka kerkeci mai zafin nama, sannan kuma ma ba kowanne kerkecin ba. Na bahatu almutawarridi, wanda ainihin mai ɗebo ruwa ya firgita shi. Ga yana jin kishi zai sha ruwa, ga kuma wani mai ɗebo ruwa ya sake firgita shi. To gudunsa ya fita daban.
Shi wancan ƙoƙin shine zafin nama kenan.
Eh?
Ƙoƙin can shine zafin nama?
Kofin?
Ƙoƙi, karen ƙoƙi shine zafin nama.
Eh. A'a, ba zafin nama ne ba. Karen, ai an ce suna ne, ai ina jin shi ne dai Hausa suke ce masa karen buki. Kaga to bukin ne nake magana ce, shin bukin nan Hausa ne ko kuwa na Fulatanci ne karen bukki? Eh? Yawwa. Amma akwai wanda da ko Aliyu Na Mangi ba yana cewa in ka je wuri kaza baka ganin sai dai karen buki. Da wane ne da su wane ne da su wane ne, duk yaƙi ya ci wurin. Wajen maƙera ne ko? Yanzu in ka je maƙera suna da sansanin da ba a fasa su a yaƙi, amma duniya ta halaka su gaba ɗaya, ba komai. Dandalin su ba abin da zaka gani sai dai ka ga karen buki, sai su ɓalɓal, sai menene, sai menene, yanzu wurin gaba ɗaya ba kowa. Duniya ta kawar da su. To kuma buki dai haka suke ce masa, to amma na ga kamar Fulatanci suka ɗauka karan bukki, bukki kuka.
Allah gafarta malam, ba a kallon sau.
Yawwa, ba ka lai sau biyu. Ai ban ganka ba. Ba ka lai, in kuka haɗa ido, in ka sake kallon sa ce a ina. Ai kafin ka gama kallon shi ya hau kanka. To dokinsa kamar haka yake, don in an ce masa ga wancan an zo za a yi ɓarna wa kabilar sahaba, in ya rufo da dokin nan, to kaga wannan yana da jaruntaka, babu da wannan. Sai dai wancan na farko. Kalmomin kun gyara mutawallidi? Almutawarridi ne. Kuma babu abin da ya ce wa karri idza nada almudafu muhannaban kasidil gada nabbahathu almutawarridi, nabbahathu almutawarridi.
Akramakallah, shi ma kasirin akwai gyara kenan.
Ha? Eh?
Kasirin.
A asidi ba gyara. Me nace ba gyara? Kerkeci shine sidi din.
Na gaban sinin ɗin ba ya ne.
Oh, ba yawon ko? A to kusa masa. Kusa masa akwai yawon. Kusa masa. Wata kasiru yawmid dajani na uku kenan. Wadda jana mu'jabun bi bahkanati tatal khiba'i, kun gyara khiba'i al mu'ammadi.
Da gajartar da ranar lullumi. Ranar lullumi tun da ka ba aiki, sai ka san yadda za ka yi mata, sai ka kwanta ka yi bacci, ka yi bacci, ka miƙe ka tashi, sai a ce ma ƙarfe 10. Kai, wannan bone. To ana gajartar da rana da gajartar da wannan ranar lullumin. Wadda jano mu'jabun ita kai lullumi da daɗi. Tun daga hadiri hadiri ya taso, ba dama su ba a caje gona. Sai dai in mai hikima ne ce a tafi da shan dankali. Shi dama da shan dankali ana yansa ana yayyafi. Ko kuma a je da shan timatir a tarugu ma. Ya ce to shi kenan a tafi, a tafi. Ya ce to tun da yau kaga noma ba zai yiwu ba, gari ya jike, ce a sai dai a yi girki kawai. Ce to amma tun da rana ta yanzu ba dama je gona, a tashi a tafi da shan tumatir ko da shan dankali. To nan ne fa mazaje wayan murtuke. To ainihin addajin mu'jabun, amma ina ba da sha'awa bi bahkanatin da wata kyakkyawan yarinya mai ƙiba, ita ce bahkana. Tatal khiba ya ƙarƙashin tanti me yake da sunan al-mu'ammadi, wanda yake da dirkoki, an kafa an kafa nan, an kafa nan, wurin ba inda ruwa zai shiga. An yi abinci an gama, ga yarinya a kwanta a ciki ai ta wasa. To wannan ina son wannan rana. To in banda ba don wannan guda uku ba, da don an tashi an tafi an banne na mutu bai dame ni ba. Amma saboda wannan abu guda uku. Na ɗaya, sabaquhu ila al-adilati. Na biyu, karruhu ko karruhu muhannaban idza nada al-mudaqu. Na uku, taqsir yawm ad-dajjal. To wannan abu guda uku. To kaga wannan na ce daga cikin mutane wannan shine rayuwarsu. To a nan kila za mu ɗauki na ɗaya da na uku, amma ba na huɗu, ba na tsakiya, ba na biyu. Don yanzu taimako ya yi kaɗan, ba mazaje. Za a zo har garin ku a yi muku wulaƙanci, a yi wa iyayenku wulaƙanci. Samarin garin ba su iya tashi su rama iyayensu. Ko? Ba su rama iyayensu. Kai dai ko da samarin gari sun iya kwatan handset a cikin gari na iyayensu. Zai iya samun tsohuwarsa ya fisge mata handset. Iyakacin ya ɗauko gariyansa kan kwalta. Ya yanka, ya yanka, ya yi ihu, ya yi mai ya sata, ya dawo uwarsa ta ɓoye shi. Shi ne kawai ake da shi. Amma musiba ta zuwa anguwa ce ina samarin anguwa. Kaga ai har wani wulaƙanci su kan suka ce ina yaran ku. An sun zo su yi mutane wulaƙanci su ce ina yaran ku. Ku ba ku da samari ne? To shi kenan bari su tarkata wannan 'yan dattawan su wuce da su. Yara baya.
Kuma gobe su dawo.
Eh?
Gobe su dawo kuma.
Wa kuma sake dawowa. Sun ma raina hankalin abu. Hai Allah ya sauƙaƙe. In dai za mu yi sharhin wannan mu koma ya ce to jahiliya ta fi mu.
Kar ni da in an ce za a ni da an ce za a kora mai Fulatani saniya yana gani, ni ba zan yarda ba in ba yanzu ba.
Eh? Adam yau kana nan eh? Sai yanzu, to yanzu kan ka gani.
Kora mutum shanu yana kallo kai, ba dai na ga.
Ba ka ji ba wani sai an taso sai an ce babba umma ka tashi ka raka mu. Ya kora shanun aka je wani bakin race to shiga ka yi wanka. Kun gama cin naku, mu kuma yanzu waɗannan namu ne. Kaga idan za ku bi sawu nan haka muka yi. Koma gida. Dole tsoho ya dawo sum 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 yana ji na kallo. Ko? Mai magani. Sai Allah sauƙaƙe. Wani abun ka gani ka ce kai Allah ya ɗauki ranka ma shi fi alheri. Ba addini babu duniya. To me tsamanin aka dawo aka gangaro ta kan addini kuma? Ko ku tashi ku kare kanku ta addini, ko ku tashi ku kare kanku ko kabilanci ku yi. Wa ake maganan shanu? Tsohuwa ake ɗauka. Da a ce maka ce an zo an tafi da matar mutum. Wai. Kathirun minan nasi an gane ku ko dai an ji ne kawai.
Kathirun minan nasi, da daman mutane yau, hammuhu min duniyahu hammu hadha sha'ir miskin. Ko ba haka ba? Burinsa a wannan, da daman mutane yau, burinsa burin wannan mawaƙi. Burinsa kenan. Sharbatu khamrin wattamattu bil mar'atin hasana aw sama'il gina'i. Ko jin disco. Disco kala kala. Na Turawa ko na Larabawa ko na Hausawa ko na Yarbawa ko na Fulani. Ko ina ga nasu. Disco, disco ko na Hausawa. Disco, drama, waƙa iri-iri, wannan shine hammu. Wannan shine kusan abun ɗin matasa. Shaye-shaye, neman mata, kamar yadda shi Hausa yadda za a gane, sauraron kaɗe-kaɗe. Ba shine hammu ɗin ba. Ka canza ba sai ka bi fasara kalma da kalma ba. Wannan shine hammun matasa a yau. Har da tsofaffin matasan ma za mu ce mana hakku. Hakan nan ake. Da ka ce maka tsoho ɗan shekara 90 ya auri yarinya 'yar shekara 10. Ba haram ba ne ba. Amma dai a halin da ake ciki, wani abu ne ya kamata duba shi. Wattiba'u shahawati, bin sha'awoyi, wal malazzat. Lidhalika tasu'u khatimatahu, da wannan sai mummuna cikawa. Fala huwa bid dunya yanalu wala bil akhirati yafuz. Ita duniyar bata samu ba, kuma lahira bata samu ba. Tunda menene za a zo can gaba a yi mana yanzu da dama za ka iske mutane sun mutu. Sai ka samu likitocin nan masu kishin suna baka labari, za ga mutum ya mutu yana kiɗa da bakinsa maimakon la ilaha illallah. Ya mutu yana maimaita wani waƙan mawaƙi, ko yana maimaita wata waƙa ta Indiya. Kai abun in ka ɗebo ana kawo maka, to wani lokaci ba kai ka ji ba, amma ka ji daga bakin da ba zai ma ƙarya ba. Duk ma'aikatan asibitin nan suna baka labarin yadda matasa ke cikawa da yadda mutane ke cikawa. Wata ta mutu tana ho ho ko menene, gashi nan dai amru ba su cika da imani. Wanda masallaci da aka zuwa munafunci ne, yana zuwa masallaci ne amma zuciyarsa na can ba ta tare da addini. To kuma duk mutumin da yake zama a haka zai ya cika da imani, tunda ya yaudari Allah. Ya khadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Tunda yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Sai Allah ya bar mutum ka je ya je ya sha kiɗansa, ya dawo ya ci gayi sallah, ko ya zauna shi ma ya ɗebo littattafansa a yi ta karatu da shi, kuma maƙaryaci a gidansa ba abin da ke ji sai kaɗe kaɗe. Sau nawa za ka je gidan mutum sai ka yi mamakinsa. A gaban jama'a menene ya diriri ce ana magana kila yana kuka da hawaye, amma ka je gidansa malam kaɗe kaɗe ne, menene ɗinsa duk wayoyi ne an zuƙa masa dubun kayan kaɗe kaɗe. To abin da yake faruwa a wannan mutum, sai Allah ya bar mutum ka yi sallah, ka je makaranta, ka je masallaci, ka yi sha kaɗe kaɗenka a matsayin za ka samu duniya da lahira. A ranar tashi alƙiyama sai ka zo mutuwa sai Allah ya haka. Zuciyarka kwata-kwata ba za ta ga la ilaha illallah ba. Wannan mawaƙin da ka fi so, wanda kake yawan maimaita abin da yake faɗi, shi za ka yi ta maimaitawa har ka rabu da duniya. In kasuwa ce ta dami mutum, to haka ba mun yi magana wani zai je cika yana cewa ce ka wannan yadi mai da kuɗi gida ne, wannan yadi na da kyau. Wannan wanda ya samu wannan ai ba ya asaran kuɗi ba, an mai da kuɗi gida. Ya za jai, ya za jai. Ai wannan mota ta haɗu, ai wannan motar ka samu wannan baka da matsalan komai nan. Iyakaci kawai ka gyara rediyo. Iyakaci kaza lasifika je kaɗai ba ta yi. Haka. Kowa zai mutu akan abin da yake kansa. Ba ka gani ko mutum zai haukace? Yakan haukace ne akan sana'arsa.
Mahaushi za ka ga ya zo ya ebo, in ya mutu haka ya ebo takardu yana ta yanka ce, kaga wannan nama haka sai a soka tsire, kaga yana tsiren takardu. Gaddin ya tashi hauka cewa to ya haukace da tilawa, sai ga ya kawo mana ya ayyuhal ladina amanu har da ta tsaya. Haka zai mai nafila za ga ya haukace na nafila, Allahu akbar. Daga nafila, daga kabbara tafi sajada. Ta haka za ka ga ya tafi. Ma'aikaci mai ƙirga waje ya dinga yanka takardu ya tara ce, kaga wannan sai wannan sai dai Central Bank ya kyalkyale da dariya, wannan kaza ya tara wayannan, ya tara wayannan, ya ɗauka him. To kaga yadda aka haka mutum zai mutu. Wannan abin da kake aikatawa a gaban jama'a ba a shi za ka mutu ba. Tunda abin da ke zuciyarka shi za ka mutu a kansa. Amma wannan wanda kake zama a gaban jama'a ba a kan shi za ka mutu ba. Wannan da in ka koma gefe shi ne a zuciyarka, a kan shi ne za ka mutu.
Akramakallah.
Na.
Mun yi aiki da wani walda ne.
Eh.
Da zai mutu sai yana ce mu riƙe mun nan. Yana cewa a riƙe mishi nan zai waldan nan wajen. Haka ya mutu, riƙe mun nan, gyara mun nan wajen. Zan waldan nan wajen. Haka ya dinga cewa. Turanci yake ta magana.
To haka. To haka yake.
Eh.
To abin da ke zuciyar mutum akan shi zai mutu. Ba munafunci mutum sai yadda mutum ya yaudari Allah, to haka Allah zai maida masa da yaudararsa. A bainar jama'a mutumin kirki ne, amma a zuciyarsa ga abin da ke zato, a kansa zai mutu. Allah sauke. Wala bil akhirati yakun. Na'udhu billahi min su'il khatima wa shu'umil aqiba wa ma'an namaziji. To ga misalai. Wannan muqaddima ce aka yi na magana masu kaskantattun himma. Kama ce to ai wannan ma ya ishe mu kawai ma a ban littafin haka. Ko amma za ka rasa. Akwai misalai.
Na akramakallah. Ya ce kenan akramakallah karatun da muka yi a yau.
Eh?
Ya ce karatun da muka yi a yanzu nan aka kakare da shi. Mai yiwuwa wasu alamu na zuwa ga mutum a cikin mafarki. To, in mutum na yawan mafarki mummuna, shin alama ne ke nuna cewa akan ya kamata ya gyara tsakaninsa da Ubangiji?
Eh, ba mamaki mafarkin ne kala kala, mafarki na da haɗari. Galiba ne mutum ɗauki formulan da annabi ya bayar ya fi sauƙi. Ana fassara mafarki, amma fassara shi akwai haɗari. Sai wanda ke da iliminsa sosai da yawa, wanda ya mayar da hankali akan ainihin abin nan ɗin. Cewa annabi ce kawai in kai mafarkin abin da ya ma daɗi alheri ne, kai fata Allah ya tabbatar da shi. In kai mafarkin abin da ya ɗaga ma hankali, zuciyarka bata baka ba, to kawai ka yi isti'aza. Ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka tofa ta hagunka. Ko kuma Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma ra'aytu fi manami an yadurrani fi dini wa dunyaya. A san ko da baka haddace wannan ba, a'udhu billahi minash shaitanir rajim zai zo maka koyaushe. Sai ka tofa abunka. Wannan mafarkin kaka ga kowa, ba zai ma komai ba. Kawai ci gaba da gyara aikinka. Maimakon ka fassara kaza, yana da haɗari fassara mafarki. Amma ana fassara. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.